Wannan bidiyon ba bidiyon bane, comment din ne. Da Allah ku biyo mu je hakku ku ji da ake cewa. Let's go.
Taka a lafiya zaki habu, ba su mamaki habu, tanjaman aiki habu, ruwa abun wanki habu, ga soja na yaƙi habu.
Yawa, za mu fara karanta comment section. Amma gaskiya bari faɗa mana gaskiya, lalle magana gaskiya ban ji daɗin wannan comment ɗin ba, amma the comment is very hilarious. Let's go. Bari fara da wanda ya ce, "Allah sarki, turanci bai maka rana ba." Sai wani mai reply ya ce, "You have to know legend is always a legend." Sai wannan ta ce, "Wai ina turancin ne, na shiga uku." Sai shi BMB ɗin da kanshi ya mata reply ya ce, "In Allah ya yarda da kika nemi muzanta ni, sai kin zama abin muzantawa a duniya kafin ki barta, sai kin ga kusanci na da Allah." To let's go. Wato kaga nan ko ni ina tsoron Allah, ina tsoron ɗan comment. Ɗan comment bala'i ne. Bari ku ji wani. Wai ga iya turanci sai uban talauci ɗan bura uba. Sai wani mai reply ya ce, "Ku dinga faɗin alkhairi akan mutum, ku koyi shiru, ba mamaki ya fi ka matsayi da daraja a gurin Allah." Ku ji kuma da ta mai reply ɗin fa nasiha ta mai, amma ku bar ku ji rabin da ya mata. Dama dole sai ɗaya ya fi ɗaya a gurin Allah. Kuma shi ne ma ya ji komai akan maganar da yake, Allah shi kyauta. Bari ku ji wannan. Wai ɗan turancin bura uba ba sisi kai kai. Sai wani mai reply ya ce, "Haba dan Allah, bai kamata ba." Wallahi ban taɓa shiga comment ɗin da na ciki ya ne mai ciwo saboda dariya ba irin wannan. Let's go. Bari ku ji wani kuma, kowa yana tsoron taimakonsa saboda turancin da yake yi. A'a, sai ne reply ya ce, "To ai da Allah ya dogara ba da mutum ba." Let's go. Wannan kuma saboda rainin wa take cewa wai Jos kenan duniyar tsumokara. A'a, wai ka san ni dan Jos ne kuwa? To jama'a da ku sani ni dan Jos ne, ban ji daɗin wannan comment ɗin ba. Sai wani mata ta ce wai ciki na ya kulle a comment saboda dariya, mutane ba kwa kyautawa kanku ba. Sai wata ta yi reply da emoji da dariya. Sai wani ya ƙara reply ke cewa duniyar ubanki dai yar bura uba. Wannan ya mata reply din wannan comment ne, ta ce Jos gidan tsumokara. Ni kina ban daɗin wannan comment ɗin ba, saboda ni dan Jos ne. I'm originated from Jos Plateau State. Yeah. Wallahi a ƙasan post ɗin nan an yi comment sama da 1000, amma ba comment ɗin da na ji kamar ciki na yi ciwo irin wannan. Wai bar ku ji, oga ka yi kashin haƙori ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ji ba, wai oga ka yi kashin haƙori ne? Kun san idan yaro, duk kiban yaro in ya fara wannan kashin haƙori sai kun ga yara ne. Kai kai kai, comment section. Sai bari ku ji kuma wasu 'yan duniya. Gaskiya kana karɓan kiɗan Tinubu da ƙyar na gane kai ne. Sai wata mata reply da cewa kamar fa za ta mata da nasiha ne, amma wai ke ko Allah ya shirye ki, wai ni ma wallahi. Kai, comment section. Let's go. Bari ku ji wasu 'yan iska. Wai sai ƙaryar turanci na banza. Sai wani mai reply, ka jira kai ma ka gani. Ai kamata yi nasiha ya bai ko yaji. Wai sai ƙara mai reply wai in ga uwarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Comment section, da Allah ku ba mu haka. Let's go. Bari ku ji wani ɗan iska kuma. Wato idan baka da kuɗi, da turancinka da kukan akuya duk ɗaya ne. Kai. Bari ku ji wani ɗan iska shi ma kuma wai please ka je ka shiga fim ɗin Kaddara. A to nan dai me yake nufi? Da Allah ya ku ɗan comment section. Wala ko wallahi ina yawan mamaki idan na gode rubutu sai ya rasa wai wata ƙwaƙwalwa ake samu da rubutu. Ku duba wannan kawai, Tinubu ya cika alƙawarin shi akan Kajarar. Me yake nufi? Kai, wai wace ƙwaƙwalwa ke shi wannan tunanin dan Allah? Aha, sai wata ta mai reply ta yi tsaye ce Allah shi kyauta. Okay, to bari ku ji wani kuma wai kai malam BNB yana amsar garwashi fa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai aka mai reply da cewa Allah ya kawo masa mafita, amin summa amin. Wannan shine na ƙarshe. Wannan shine comment ɗin ƙarshe. Gaskiya wanda kan ban ji daɗin wannan comment ɗin ba, mutanen ba kwa jin magana. Wanda kan ya kamata ku san BNB ba yaro ba ne. Kai kenan, ba yaro ba ne, shekarunsa sun ja. Ba zai yi a ce da kake a yanzu kuma nan shekara 15 ko 20 kace kuma aka ba zai yi ba. Za ka ya kamata ku gane dukkan jikin mutum tsufa na zuwa, dole jiki ya canza. Da haka sai an jima.